Barkanmu da dawowa, masu sauraro, yanzu kuma ga ƙarashin labaran nan kamar haka. Ɗan takarar kujerar majalisar dokoki domin wakiltar mazaɓar Lere ta Gabas a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Labour Party a jihar Kaduna, wato Comrade Sunusi Safwan, ya sha alwashin samarwa mata kaso 60 a cikin 100 ayyukan yi idan aka zaɓe shi. Kazalika, ɗan takarar ya sha alwashin inganta harkar noma da zarar ya ci zaɓe, inda ya ƙara da cewa za su samar da wadatattun kayan aikin noman rani domin abinci ya wadata. Honorable Safwan ya bayyana hakan ne a ranar Talata a lokacin da yake jawabi a wajen taron bayyana ƙudurorinsa a garin Saminaka. Kana ya bayyana cewa idan Allah ya bashi nasara, za su inganta harkar lafiya ta hanyar amfani da ɗaukar ƙwararrun ma'aikata da kuma samar da wadatattun magunguna da kayan aiki.
Mu riƙa medical outreach every year domin cututtuka wanda ba su da magani. Kun san muna da yan uwa Fulani makiyaya, su ma za mu yi ƙoƙari ya zama na duk shekara mu dan zaɓi rigage a kowane ward, ko da ɗaya ne ko biyu, mu riƙa musu rigakafi na cututtukan da ake sare da su a wannan lokaci. Sannan akwai wani asusu wanda za mu ƙirƙira akan wannan harkar lafiyan, kuɗi ne na mutane wanda suke da ƙaramin ƙarfi.
Da yake shan alwashin samar da wakilci mai inganci, ɗan takarar ya ƙara da cewa da izinin Allah za su shigar da malaman addini cikin harkar ilimi, wanda a cewar shi yin hakan zai baiwa ɗalibai damar fahimtar karatun addinin.
Ina so in tabbatar muku da cewa in Allah ya taimake mu, za mu ba ku wakilci wanda ba ku taɓa samun irin shi ba. Za mu yi mulki babu kabilanci, babu addinanci, babu bambancin yare. Ƙaramar hukumar Lere tamu ce.
Daga ƙarshe, ɗan takarar na jam'iyyar Labour ya shawarci al'ummar mazaɓar su guji karɓan kayan ɗanɗano ko abinci domin zaɓen wanda bai cancanta ba. Yana mai cewa karɓar abincin hannun wani ɗan takara ka iya zama illa a tsawon shekarun da zai yana mulki.
Jam'iyyar Accord ta sallami shugabannin.